Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan shi ne bidiyon mu kashi na 11, inda yau za mu duba yanda ake yin chi square. So da farko dai shi chi square ana amfani ne kana so ka gano ko akwai independency ko kuma akwai relationship, ko kuma kana so ka yi testing na goodness of fit a tsakanin two categorical variable. So idan muka ce datan mu categorical ne, kamar misali a ce datan ya zama nominal ko kuma ordinal. Misali yanzu a ce gender, ka ga is categorical data saboda za ka ce mutum ko namiji ne ko kuma mace ne. Ko kuma misali mu ce qualification na makarantar mutum, ka ga shi ma categorical ne, ko a ce mutum bai da formal qualification, ko kuma a ce mutum yana da secondary school qualification ko dai degree ko HND ko diploma, ka ga dukkansu wa'annan categorical data ne. So misali shekaru ma in kana so ka zamar da shi categorical, maybe za ka iya ka yi grouping nashi sai ya zama yana nan ka maida shi a category. So amma shi chi square ɗin ana amfani ne da shi idan kana so ka san ko akwai correlation a tsakanin shi wannan two categorical variables ɗin. Kamar yanda a continuous variable muke amfani da correlation mu san ko akwai relationship tsakanin variables guda biyu. To haka idan variables ɗin suka zama categorical ne, to ba za ka yi amfani da correlation ba, za ka yi amfani ne da shi chi square test sai ka samu wannan relationship ɗin. Shi dai kawai yana comparing na observed value ka da kuma expected value, sai ya ga bambancin da yake tsakaninsu, ko either by chance ne ko kuma bambancin is statistically significant. So shi dai a chi square null hypothesis namu guda ɗaya ne, shi ne zai zama babu relationship. Shi kuma alternative hypothesis ɗin zai zama akwai relationship, ko kuma null hypothesis namu ya zama babu difference, shi kuma alternative hypothesis ɗin ya zama akwai difference at least in one of the group. So wannan shi ne ake amfani da shi. So yanzu bari mu je data view mu yi creating data. Bari mu saka gender. So yanzu nan wajen values ɗin bari mu saka one for male. So bari mu saka two kuma ya zama for mata kenan. To sai mu sa OK. Ok, ban yi adding ba. Ok, sai an yi adding tukunna sai a sa OK. So yanzu bari mu je next, bari mu ɗauki wani variable haka wanda za mu yi comparing. So mu ce maybe educational qualification ko mu sa kawai education ko. So maybe a nan wajen wannan, so mu saka one, maybe mai shi yana da formal education. Mu sa one, mu ce maybe mai shi yana da formal education. So mu saka two kuma mutumin bayi da formal education. Mu sa no formal education. So yanzu ka ga wa'annan categorical values namu ne guda biyu. Muna da gender kuma muna da education. Wanda a wajen gender mun ce maybe one ya zama namiji, two ya zama mace. Shi kuma so dai mu sa values randomly. Shi ma wannan maybe mun ce one formal education, mun ce two non formal. So muna so mu ga ko akwai relationship tsakanin formal education ɗin, tsakanin education da kuma gender. Kamar yadda da muka yi a lokacin muna amfani da continuous variable, za ka nemo ko akwai correlation tsakanin su. To idan categorical variables ne, to ana amfani da chi square ne a yi wannan. So za ka null hypothesis namu za mu ce babu relationship, ko kuma ka ce ba difference tsakanin gender da shi kuma education ɗin kenan. Sai kuma shi alternative ɗin zai zama akwai bambanci at least in one of the category tsakanin gender da kuma shi wannan education. So yanda za ka yi, za ka zo analyze ne kamar yadda muka je da farko. To za ka zo nan descriptive statistic. So amma in ka zo descriptive ɗin ba za ka ga chi square ba, za ka zo nan cross tab. So cross tab da shi za ka yi amfani, sai ka ɗauki cross tab. So yanzu a nan za ka ɗauki abin da kake so ya zama maka a row da kuma variable da kake so ya zama maka a column. So misali mu ɗauki gender mu shi ne zai zama mana a row, sai mu ɗauki education ɗin ya zama mana a column. So yanzu a nan za ka zo ka saka wannan. So za ka zo ka yi choosing na shi wannan chi square ɗin naka a nan. So za ka ce continue. So haka za ka zo wajen under format, sorry, za ka zo wajen under cell, za ka yi ticking na expected result. Dama mun ce yana comparing observed da expected ne, ya ga bambanci tsakanin observed value da expected is either by chance ko kuma is statistically significant. So za ka zo ka saka continue. In kana so ya sa maka bar graph, bar chart kenan, so za ka iya ka yi ticking a nan, sai ka zo ka saka OK. So yanzu ga shi zai ba mu output. So yanzu wannan ya nuna mana shi wannan entry namu na datan mu guda tara ne. So gaba ɗaya taran duka mun sa, ba wanda yake missing. So that means 100% muka shiga da shi. So ga shi yanzu wannan count ɗin ne, sai ga kuma expected na male kenan. Shi ma wannan female ɗin ga shi count ɗin ne, sai kuma ga shi expected. So wannan ya nuna mana a cikin mata masu formal education da muke da shi a datan mu guda uku ne. Wannan kuma mata marasa formal education da muke da shi guda ɗaya ne. So ga expected value da shi kuma ya mana calculating. So sai, sorry, na farkon maza kenan, sai na biyu kuma a wajen mata muna da masu mai formal education guda ɗaya, masu no formal education guda huɗu. So shi null hypothesis naka ya nuna babu bambanci tsakanin wannan two categorical values ɗin. Shi kuma alternative ɗin zai zama akwai bambanci a at least one of the variable. So yanzu a nan ne za ka zo wajen chi square table ɗin. So kana da hanya guda biyu na wajen accepting na shi wannan null hypothesis ɗin naka ko kuma ka yi rejecting. Na farko dai za ka iya amfani da wannan a Pearson chi square value naka. So wannan shi ne calculated value. So da shi wannan degree of freedom naka za ka iya zuwa chi square table, sai ka ɗauko critical value. Idan wannan value da ka yi calculating ya zama less than the critical value da ka samu a wannan chi square table ɗin, to za ka yi accepting na null hypothesis da ya ce ba bambanci ko kuma ba relationship tsakanin wannan two categorical variables ɗin. Idan kuma shi wannan calculated chi square value ka da ka samu sai ya zama greater than the critical ɗin da ka samu a table, to za ka yi rejecting na null hypothesis, sai ka ɗauki alternative kenan, sai ka ce akwai significance relationship tsakanin wa'annan two variables ɗin. So alternatively kuma za ka yi amfani da shi wannan p value ɗin kamar yadda muka yi ta yi a bayan videos namu na baya, ka yi accepting na null naka ko kuma ka yi rejecting nashi. So yanzu wannan muna da p value of 0.99. So ka ga is greater than 0.05. So tunda is greater than 0.05, so yanzu za mu tafi da null hypothesis namu ne da ya ce babu bambanci tsakanin wannan two categorical values ɗin ko kuma babu relationship tsakanin su. Amma yanzu misali da wannan p value da muka samu sai ya zama less than 0.05, so yanzu za ka ce akwai significant relationship tsakanin wannan two categorical variable gender da kuma shi wannan categorical variable Education. So wannan shi ne ake amfani da shi a yi chi square da shi. Wannan categorical value za su iya zama more than two. Like for instance, mu ce wannan in ba mace da namiji ba ne, a ce mun ɗauki wani abu kaman irin Likert scale, mu ce maybe ko kuma even yanayin abun hawa da mutum yake hawa. Misali, ka ga za ka iya sa napep, za ka iya sa private vehicle, za ka iya sa tricycle, su shi ne napep ɗin ko, za ka iya sa keke kenan, bicycle, za ka iya sa masu tafiyan ƙafa. So ka ga a nan kana da categorical value huɗu, za su zama more than wannan. So su ma a nan wajen misali su ma kana da categorical value da ya fi biyu, you can still use wannan chi square ɗin. So abin dai da kawai zai zo kanka shi ne, shi chi square ana neman correlation ne amma tsakanin categorical value inda ya sha bamban da asalin correlation ɗin kenan, wanda shi kuma ana neman relationship ne tsakanin continuous variable. A bidiyon mu na gaba insha Allah za mu duba wani, sai mu yi magana a kai insha Allah. Assalamu alaikum.